Wani ɓarawo ne. Ɓarawon nan yana so ya ɗauki wata ƙasa. Akwai ɓarayin da suka sace, suka haddace sata babban mota. Babban mota su saba ɗaukanta. To akwai wata mota da yake ganin ta, yana so ya ɗauki wannan motan a unguwa ta manyan mutane. Ɓarawon nan ya dinga targeting mutumin nan, ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi, amma matsalan ya za a yi shiga cikin wannan gidan. Wata rana yana nan yana fako, ta suka ɗauki watanni yana fako, yana fako, yana tsaye kawai sai ga mai gadin gidan ya fito, ya ɗan bar gate ɗin haka a buɗe, ya shiga wani wuri can wani mai gadi, sai wuf ya faɗa gidan. Da ya shiga gidan, akwai jerin fulawa haka a cikin gidan, sai ya je bayan fulawa, sai ya je ɓoye. Duk shirye-shiryen shi yana wurin, saboda yana jira ne idan lokacin da mota ta shigo ya sani zai fita da ita. To kaga mai gadi dai idan ya ji an tada mota ga zai buɗe gate.
Eh, kawai ya san dai Yawwa, ba wanda zai fita da motar.
Tunda alaji ne. Sai alaji. Shikenan, yana zaune a wurin sai ya ta mota ta shigo, sai ga ba motar bace, mota hajiya ce. Ya ga ta yana cikin fulawa, kaga shi ba za a ga shi ba. Misali ga fulawa a nan wurin haka a jere, a nan haka fulawa, ka sa akwai ɗan tazara da bango, katanga, to shi yana tsakiya, sannan ga ginin gida daga nan gaba. Yana kallon abin da ake. Da mota ta shigo gaba ita bace, can sai mota ta bi ta ƙara shigowa, ita ma gaba ita bace. Ba wanda hankali zai ji inda yake. Karen gidan kuma yana cikin ɗakin shi a kula da rana. Tun da ranar shigo gidan, shikenan, can sai ya ji ƙarar wannan mota da ke ɗauka ta shigo cikin gidan, sai ga ita ce. To amma kafin shigo wannan motan, da mota biyu suka shigo, ta farko ashe hajiya ce mai gidan, can ta baya kuma ƙawarta ce ta zo. To a inda yake akwai window haka, taga taga a wurin, sai ya ji suna fira. Ita wannan baƙuwar ta zo wurin hajiya tana ce mata, "Hajiya, na ba ki shawarar nan baki ɗauka ba, ki aika shi kawai. Ni ba gashi ba ina fanta ma na aika shi, sai ki zauna ke sai ai maki, ke kamata ki yi, ke za ki bada umarni, ke za ki ce ai kaza. Yanzu ni kin ga akwai mai sani in yi, ni ke yin kayana. Sai ki ce aika shi kawai, me ke jira?" Ta ce Allah kawa, ta ce wallahi ana ta baki shawarar nan baki ɗauka ba. Shi barawan na cikin fulawa yana jin su.
Yana jin su.
Ce to yanzu ya za a yi? Ta ce mu je, mu je masu sako, mu je ki sa mashi kawai abincin da zai ci yanzu. Kina sa mashi yana ci, minti 2 3 ya yawa.
Ya mutu.
Ya tafi. Ta ce to mu je kawa. Ta ban mota ta a ciki, ta shiga mota kawai, suka tafi ka tafi. Bayan sun dawo suka yi fakin, duk barawa na cikin fulawa.
Yana ta jira.
Ta ce to aka buɗe, ta ce ya za ta ɗiga, ta ce ɗiga, ta matsa, ta ce ƙara, ta matsa, ta ce to shikenan, daidai da ake so. Ta ce to kawa shikenan, sai mun zo murnar kuka. Wai sai sun zo murnar kuka, gaga za a zo gida ana kuka.
Amma Ake.
Amma na murna. Ta ce to kawa shikenan, ga ba ana ta baki shawara, ta rakota, ana ta baki shawara, ai yana ci zai tafi. Shikenan ana gama 40 da an gama, shikenan a gama abin da za a zo a gama ta kaba, ki zo ki tashi ki zama keke da komai a hannunki, kina ta ba kanki wahala.
Subhanallah.